Idan ka saka a kwalba, ka zuba turare Haruna a ciki, sai ka rufe. In kai mawaƙi ne ko kuma kai malami mai wa'azi ne ko kai ɗan kasuwa ne, kullum da safe ka shafa ka gani. Za ka ga wani abu a cikin wannan abun, gaskiya zai fi ƙarfin tunaninka. Za ka tabbatar ashe akwai aiki na gaske. Ganyensa za ka tsinka da yawa, kamar cikin kofin nan biyu, ka daka. In ka daka, ya daku, ya daddaku sosai, sai ka nemi kashin akuya. Ka ƙara daka kashin akuyan ma ka garwaya. Ganyensa na ce maka, sai ka ringa hayaƙi da shi. Za ka ga abun mamaki a cikin wannan. Mai gida, wayannan sirrikan da nake bayarwa duka na yi wa kai, na yi wa mutane. Yanzu haka ma ina kan yi. Idan ka ga dama ka ɗauka ka yi amfani da shi. In ba ka ga dama ba ka bari. Ni nawa mission ne kuma ina kai. Allah ya taimake gaskiya. Bayan wannan sirrin zan zo in ba da wani, kai fashe jamuka. Ka san kai fashe jamuka Wahabu ne, ya Wahabu shine kai fashe jamuka aka canza shi. Kamar yadda Amlama Hudu yake, Allahu Muhammadu ne aka canja shi. To, idan za ka yi darbin ya Wahabu, bare yiwu ka yi iya darbin ya Wahabu ba in baka san wa iyyaka nasta'in. Sai ka san sirrin wa iyyaka nasta'in za ka iya yin darbin Wahabu. Samawati wal ardi, samawati wal ardi, shi ma da ya Wahabu duka ɗaya ne. Amma samawati wal ardi shine sirrin da zan bayar nan gaba, shine kai fashe jamuka, dukkansu ɗaya ne. Za ka rubuta shi adadin kalbu ne, adadin zuciya, 132. Mai gida, idan za ka nemi sani, ka je gun wanda ya iya. Ba za ka dami kanka ba, ba za ka dame shi ba. Sirrikan nan da nake bayarwa, kar ka zo wurina, ka zauna a ɗakinka ka ji, sai ka je ka yi wa kanka. Ba ya fi ba? Ba na son kuɗinka na ce, don Allah nake yi. Kafin ka samu irina, ban ce babu ba, amma kafin ka haɗu da irina mai farin zuciya, mai kyakkyawan zuciya, za ka daɗe kana yawo. Kyautan Ubangiji ne. Na yi bayani akan ganyen ba, zan zo in yi bayani akan jijiyan. Matan da suke neman haifuwa wanda ba su samu ba,